Bayar da rai ba komai duniya ta gani, mu lallai shugaba ya ishe mu.
Ya wuce nan.
A yarda ma a bi ka a samu rabo gidan duniya, alkhairi ko ina za a samu.
Ya wuce nan.
Dama gidan Aliyu ka ja mu muje, zuciyarka Allah ya kare ta duya karimu.
Ya wuce nan.
Wajen amana da kyauta bai da sa'a, dukan zamani ka keta sanniya ɗan kilabi.
Ya wuce nan.
Idan yayi kyauta zaucewa ake, wasu ko sai dai baka ji su sun da rabi.
Ya wuce nan.
Ban iya ba Allah kai ne zaka mun dama, mai rauni ne da tari na aibu.
Ya wuce nan.
Marashi na basir gaba ilimi a garin, sai tsabar sanka ya mai Madina.
Ya wuce nan.
Tuni na gano tarin ilimi ba shine tsantsar sanka ba mun haminna.
Ya wuce nan.
Sai wanda ya zaɓa za ya bai, ba ruwansa da gemu in kana ja ka daina.
Ya wuce nan.
Allah mai kyautar san Muhammadu, idan ya ba wasu wani sai kalawance.
Ya wuce nan.
Sai ya ba wa mai shan wiwi, mun gani liman da gai zance ɗaya sai ya kauce.
Ya wuce nan.
Sai je ta taɓar gaza shi ɗan ya ɗaga shi kololuwa sai ya goce.
Ya wuce nan.
Kaji ya ce iyayen annabi na wuta, Allah sarki da sauran bayani.
Ya wuce nan.
In an magana sai ya ce rawaita a kai shi hadisin girmama shi su kore.
Ya wuce nan.
Da an maganar girgije yana binsa sai ka ji sun haushi, ina so ka gane.
Ya wuce nan.
Wai abun baya damun ku ne, duk wanda ya zama jininsa sai su so su kore.
Ya wuce nan.
Ga Abu Ɗalib ya yi hidima amma ya sha suka gurin 'yan tamore.
Ya wuce nan.
Sun dage sai ya je wuta, a faɗarsa Allahn da ya yi shi shine ya kare.
Ya wuce nan.
Mai ɓoye ƙaunar shugaba na faɗa ba ja lalle ba ku kira shi soko.
Ya wuce nan.
Annabinmu bai ɓoye ba, ummati ummati yake ta faɗa a fili da loko.
Ya wuce nan.
Sufarka a yau ita ke jikin ɗan adam da na nan da na can haɗa har Maroko.
Ya wuce nan.
Matsayi na Rasulallahi ya kai Allah ya aiko dan ya zo za ya gan shi.
Ya wuce nan.
Duk da na ga a yau wasu na da ja, to menene matsalar ku in an kira shi?
Ya wuce nan.
Darajarsa tana daɗa ɗaukaka, shi ma Allah na nan cikin matsayin shi.
Ya wuce nan.
Karamin bako shi ne ake cewa wane ne, ku tsaya na ɗanyo bayani.
Ya wuce nan.
Annabinmu ya wuce nan, wane halittar ƙasar har sammai duka sun san amini.
Ya wuce nan.
Wanda baya sallah ya gane Muhammadu baya buya ga isa har ma da jinni.
Ya wuce nan.
Shi batun kafin ya shigo gidan duniya wasu ke fatan ina masu gansa.
Ya wuce nan.
Wasu na ta jiransa a bishiya, dama Isa ɗan Maryam yayo batunsa.
Ya wuce nan.
In ban da ma farashin rabo, wai waye za ya gana ma har ma ya kisa?
Ya wuce nan.
Kyawu na Rasulallahi shi shi kadai ya kai fa a so shiga shi jarumi ne.
Ya wuce nan.
In an rabai kuwa kyau ake ga tsoka nan ta jikinsa zanyo bayani.
Ya wuce nan.
Fatima Fatima aikin mu kenan, Ali ya san da Husaini zan so ku gane.
Ya wuce nan.
Mai ado na jamala mai riƙe kwagiri ba dan gajiya ba Allah ya tsara.
Ya wuce nan.
Idan ya yi bacci annabi zuciya ta saba ta yi dole ne na gadara.
Ya wuce nan.
Masu ja da rasulu kutuba man, domin yau babu tsimi bare ma dabara.
Ya wuce nan.
Wai in ba kai ba Muhammadu to waye za na ji zuciya ta fahimta?
Ya wuce nan.
Dukan wani wake lalibe ne kawai na kama ubangidan duk halitta.
Ya wuce nan.
Ruhina nan a gare ka ga zuciya na kuna ya aba zarabinka.
Ya wuce nan.
Ga mai gyara mana baituka baba guruma da umma ɗanɗan da gwanka.
Ya wuce nan.
Garkuwar talakawa za ku ce sarkin yaƙin sha'iran Kano har wajenka.
Ya wuce nan.
Ni ne Mamudu na ɗan dago, Allahu ka kai ni Madina.
Har ma da Makka.
Ya wuce nan.
Tafiya tafiya a cikin ma'aiki muke yi, ba rana bari ma mu.